Khairul khata'ina at-tawwabuna. Mafi alkhairin waɗanda suke yin kuskure waɗanda suke dawowa su tuba. A Ƙur'ani bayan Allah ce wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum, wannan siyaƙin a ciki yana siffanta almuttaqina, yace walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah wastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Waɗannan waɗanda in sun aikata abu mara kyau sai su tuna da Allah, sai su nemi gafarar Allah, ba sa zarcewa a abin da suke aikatawa, suna gaskiya. Akwai albishir da yawa da Allah, har ma da ba a sabo ma, da ba a kuskure, ai da ba a nemi gafarar Allah. Ya za a yi aikin Allah al-Ghafuru ar-Rahim ya aiki? Wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alaihim. Saura waɗanda suke itirafi da zunubinsu, sun cakuɗa aiki mai kyau da aiki mara kyau, waɗannan ana kyakkyawan zaton Allah zai karɓi tubansu. Saboda haka dukkaninmu nan abin da yake kanmu amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar. Idan aka daina, aka ce ƙasa, jagororin siyasa, jagororin siyasa, jagororin sarauta, jagorori na malamai, dattijai, kowa ya yi shiru. To idan ma aka duba aka yi kiyasi a kan ayoyin Alƙur'ani, wannan ƙasar Allah ya riga ya tsine mata. Allah ya tsine mata, saboda Allah cewa yayi lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu fa bi'sa ma kanu yaf'alun. La'antar nan da Allah ya wa bani Isra'ila ba a kan wani abu ya mata ba, illa cikin abubuwan da suka yi ba sa hana.